Tirƙashi. Asiri ya tonu a kan kawo hari ƙasar Najeriya, inda a yanzu haka Abba Hamza Al-Mustapha ya bankaɗo wani ɓoyayyen sirri da aka daɗe ana ɓoye shi dangane da alaƙar da ke tsakanin Amerika da Najeriya da kuma abin da ya kawo wannan ƙarshen alaƙar ya yanke ta. A cikin wannan bidiyon muna ɗauke da wata tattaunawa da aka yi da Hamza Al-Mustapha, inda ya tona wani babban asiri da ke tsakanin ƙasar Najeriya ɗin da kuma Amerika, inda ya bayyana wasu muhimman abubuwa. Kamar dai yadda a yanzu haka, sai ku biyo ni domin ku ji irin kalaman da ya yi a zango na ɗaya kafin kuma mu kawo muku part 2 ɗin storin. Amma kafin nan dai muna ga mai fara roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Lalle babu shakka an bankaɗo wani ɓoyayyen sirri, inda Hamza Al-Mustapha ya tona asiri akan Najeriya da Amerika kamar haka.
Baraka ce ta cikin gidan Amerika da kuma san mai da kuma ganin cewa yadda aka tsara abu shi yasa ita wannan gwamnati da take kai a yanzu, in ka duba abin da suka tsara shine sun tsara wani abu wanda zai kai su shekara 100 da abin da za su yi Amerika kuma da za su yi a duniya domin su ci gaba da ɗorewa akan mulki. Program ne na shekara 100 suka fitar.
To yanzu ana maganar biza ɗin nan, kuma baka tsoron kamar a hana ka biza ta shiga ƙasa saboda waɗannan maganganu da kake yi?
Ba alare ne a kan mutuncin ƙasa ta, menene biza? In ka hana ni biza sai me? Ba zan rayu ba. 'Yan Najeriya musulmai, shugabannin addinan nan namu, ku zauna ku sake tunani. Ku ba Amerikawa ba ne, ku 'yan Najeriya ne. Idan faɗa ya tashi, ba ku san ko jikokinku ko gidanku ko 'yan uwanku ko ku kanku ku abin zai cimmawa ba. Wannan rashin hankali ne, rashin sani ne. Ka yarda wani ya ce da Allah ga wuta ga fetur, kunna wa ɓangare kaza na gidanka, wutan nan ba za ta zo gidanka ba saboda akwai ɗan rata tsakanin nan zuwa nan. Duk wanda ya amince haka, na ɗaya ya butulci kansa, na ɗaya ya ci amanar da Allah ya bashi na halittarsa da sunansa ɗan Najeriya.
Masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, kuma yanzu haka muna tare da Manjo Hamza Al-Mustapha mai ritaya, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, wanda yanzu haka yake a wata ƙasa da ke wajen Najeriya. To ranka ya daɗe, ga wannan barazana da shugaban Amurka Donald Trump ya yi cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, inda har ya barazanar ɗaukar mataki na soji domin kawo farmaki domin daidaita al'amura. Ya kuke kallon wannan lamari?
Wato wannan magana ce babba kuma tana da fuskoki da yawa. Sai an yi hankali, an duba fuskokin da nazari cikin hankali da san ƙasan nan da kuma jawo hankalin wanda ya kamata kenan, shugaban Amerika na yanzu da mutanensa da kuma wanda suke shugabancin Najeriya. Akwai abu da yawa da ake gani kamar shi ne, to ni a nawa tunanin ba haka ba ne, fuskokin suna da dama. Na farko ya ce zai afkawa Najeriya saboda ana kashe Kiristoci, kenan ba a kashe musulmai, kamar musulmai ne suke kashe Kiristoci a Najeriya, in na fahimci abin da suke nufi. To ba haka ba ne. Mutanenmu musamman wanda suke mulki a yau, ina ganin akwai abu da yawa da ba su fahimta ba, na sanin cewa idan za ka yaƙi mutane ko za ka daƙile wani abu, doka ta ce sai ka faɗi dalili. To dalilin da aka bayar a nan wanda zai zanto shine dalilin shigowa Najeriya shine domin doka ko kuma doka a duniya ta duniya ko kuma ta kowace ƙasa ta ce abin da ka yi sai dai a faɗe shi a yi shi kuma cikin doka. To wannan maganar daban, amma abin da ke ƙarƙashin ƙasa daban. Misali, abin da 'yan Najeriya ba su yi la'akari da shi ba. Mu faro daga wannan demokradiyya. Lokacin da Jonathan yana kan mulki, sai ake so ta halin ƙoƙaƙa a kore shi, a yi wata haɗaka ta APC da ta zo ta kore shi. Za ka gani wanda suke kan mulki yanzu na APC su suka tashi suka je Amerika suka kai kasafi kala-kala akan Jonathan. Amerika ta riƙe haka.
Ta kuma yi amfani da haka. Aka yi duk karerakin da za a yi, aka yi yanda za a aka kori Jonathan, APC ta kafu. To amma a America ka duba a yau, akwai faɗa mai zafi tsakanin Republican, wato jam'iyyar shugaban ƙasar America na yau, da kuma waccan wacce su mutanen APC suka yi aiki da wajen koren Jonathan, wato jam'iyyar Democrat. Faɗan da ke tsakaninsu Allah kaɗai ya san zafinsa. An ka duba yanzu haka ma saboda faɗan da suke, ai kaga gwamnatin America ma ta rufe. To irin waɗannan mutanen wanda suka tashi tsaye suka haɗa kai da Democrat, an ka tsaya ka bi manyan mutane da yawa America ta hana su bizan shiga ƙasarsu, amma sun yi shiru, sun yi likimo. Mutum ɗaya ne ya faɗa kwanan nan, yace ya je shi an hana shi biza, bai san dalili ba, kaza kaza. To ita Republican, duk wanda ya goyi bayan Democrat, wancan jam'iyyar su Obama kenan, ita faɗa take da su. So na Najeriya suna da yawa, to ƙarin zafin abin su ne akan mulki. Dalili na farko. Dalili na biyu shine maganan mai na duniya. America na neman ƙarin mai. BRICS da ta zo, sabon haɗaka da aka yi wayannan ƙasashe biyar, ta ga yanzu su yadda suke amfani da mai daban ne. Saboda haka ba a samun isasshen mai yana zuwa ga ƙasar. Shi yasa kaga America tana so ta faɗa da Venezuela. Venezuela kuma da China da Rasha sun shiga, to kaga ba lalle bane a samu yadda ake so. Sai an nemi wata ƙasa wacce ita ma tana da mai da gas da yawa, a samu a yi hikimar shiganta domin a samu su samu yadda suke so. Fuska ta uku shine su Boko Haram nan da kake gani, ai wani ɓangare ne daga wani abu da ake kira ISIS wanda America ta kafa. Take ba su kuɗi da bindigogi suka kafa, su da kansu sun gaya duniya. To wayannan da aka yi ta kama su yanzu, su kuma a yanzu su suke fallasa waɗansu manya, musamman na Najeriya, da yake Najeriya ce yanzu akan ake magana a kai. To 'yan Najeriya nan fa, su 'yan Boko Haram nan, duk abin da suke suna gaya Amerikawa. Kamar abin da shugaban ƙasar Niger ne ya yi kwanan nan, wanda suka kama da bindigogi suna harba-harba a Najeriya, su suka kama su da suka ƙetara ƙasarsu, sai suka sa suna kirawa mutane manya da yawa a Najeriya, kuma sun ɗauke su a bidiyo cewa a lokacin da suke magana da su a waya, wanda suke goyon bayan su suke ba su kuɗi, suke siya musu makami, suna kashe mutane. Baraka ce babba. To amma yanzu an tambaye ka ce su Boko Haram yaran waye? Waye kirkiro su? Amerika ta kirkiro su. Suna samun yadda suke so a yanzu? To wannan kuma babban magana ce. Amma a wace gwamnati ce lokacin da aka kirkiro Boko Haram? Jam'iyyar da shi shugaban Amerika na yanzu ne da yake ciki, ko kuma ta Democrat ce? Ka duba Democrat ce. To wani irin ta'adi aka yi wa Najeriya? Shi ta kuma wannan gwamnatin Republican wace irin baraka take so ta yi musu ta fallashe su? Saboda haka baraka ce ta cikin gidan Amerika da kuma san mai da kuma ganin cewa yadda aka tsara abu, shi yasa ita wannan gwamnati da take kai a yanzu, in ka duba abin da suka tsara, shine sun tsara wani abu wanda zai kai su shekara 100 da abin da za su yi Amerika kuma da za su yi a duniya domin su ci gaba da ɗorewa akan mulki. Program ne na shekara 100 suka fitar.
To tunda waɗannan zarge-zargen.